Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Mu Tattauna. Sunana Rukayya Mas'ud daga nan Salinga TV. A tare da ni akwai abokiyar aiki na kamar haka.
Maryam Umar.
Shirin Mu Tattauna dai shiri ne na musamman wanda yake duba akan al'amuran da suka shafi rayuwarmu ta yau da gobe. Yau a cikin shirin namu za mu duba ne akan amfanin sana'a, sana'o'in mata kafin su yi aure. Yau a cikin shirin namu abin da za mu duba kenan akai. Wato an tabbata ke jin maudu'in mu na yau akan sana'a.
Gaskiya ne.
Hausa suka ce wai sana'a sa'a.
Sa'a.
Na'am.
Rashin sana'a kuma
sata. Wannan haka yake. To Anti Maryam, me zaki ce game da sana'a? In short ma, sana'an karan kanta.
Eh to, masu kallo, assalamu alaikum. Da farko dai kowanne a cikinmu, al'umma gaba ɗaya, ya san sana'a yana da matuƙar amfani a rayuwarsa. Musamman ma wurin da zaka tashi a yau baka da ko sisi. Kin ga ina da sana'a, ina da A wallahi na wuce raini.
Kin wuce takaici.
To idan kuma aka wayi gari aka ce mutum bai da sana'a, sai fa ka je wurin wani ka dan rage murya, wani dan bani kaza. Wani ma an ci daga idan kika je kika zauna kina gaya mishi damuwarki akan ya baki, sai ya gama jin komai sirrin ki gaba ɗaya, sai ya zo ya ce miki, kai kuma gashi wallahi ban so na ce miki a'a ba, amma babu. To kin ga ya gama jin sirrin ki kenan. Idan kuma aka yi rashin sa'a bai da sirri,
Ka tona mata cikin ka asiri.
Ka tona ma cikin ka asiri a inda bai kamata ba, har ma a inda ya kamata.
Gashi abin da ka je nema kuma baka samu ba.
Abin da ka je nema baka samu ba. Idan ma a gidan miji kike, ya kamata a ce tun kafin ki aure, ke diya mace, ya kamata a ce kin kafin ki aure kin dan samu sana'a haka wanda zaki dinga juyawa. Zaki juye 5 ta zama 10, ki juye 10 ta zama 20, irin da haka. Akwai sana'o'in hannu da mata da yawa suke yi, wanda ma ba za ki san da wasu sana'o'in ba sai kin shiga cikin matan da suke yin sana'an sosai.
Akwai su kala kala.
Zaki gani wanda wani ma ki ce wannan da yaya ake yin shi. To zaki gani su wa'innan sun san wani ma idan kika wata ma idan ta ga kina wannan sana'a sai ta ce, ke kika ga zaki iya ba kanki wahala, ni ba zan wahala ba, zan iya wahala ba. Wani kayan ma ka je ka kasa ba a siya ba. To ita ta san me take gini a cikin wannan sana'a. Amma wata sai kiga tana ta dariya, ai ita ba za ta iya ba, ita kaza da kaza, ita kaza kaza. To ita in gidan miji take ko ma ke in gidan miji kike, wallahi kin wuce raini. Kuma ko da a ce ba kya taimaka ma mijin, Anti Rugayya, ko da a ce ba kya bashi kuɗin, akwai ƙananan abubuwa da zaki dinga taimaka mishi a cikin gida.
Ko da baki mishi ba, ko kike ma kanki ma.
Yawwa, ki ma kanki aikin ga kin
Yanda ba sai kin tambaye shi akan mai gida ina son abu kaza ko ina son abu kaza.
Tunda dama nauyi akan shi ya rataya, sai kuma aka yi sa'a kin taho da sana'an ki tun daga gidanku, ba sai kin yi relying on him ba. Akwai abubuwan da zaki ma kanki, irin dan kuɗin ɗinkin nan in bai da yawa, biya ma kanki.
Dan anko Irin namu na mata.
Dan anko Irin namu na mata.
Na ga takalmi ina so.
Na ga takalmi ina so, ba sai na jira ya sai mun ba.
Dan fashion abubuwa sun shigo.
Siya.
Sosai.
Amma wata fa dole sai ta jira mijin nan ya mata saboda babu sana'a. Kuma bata saso da zeal ɗin yin hakan ba. Kin ga ko da a ce ta samu miji mai son ta yin, wala ba za ta yi ba. Mata yan uwana, ku yi haƙuri, wala ba za ta yi ba. Ni na ga wanda ni na gansu kuma ina kan zama da su. Akwai wanda mijin zai ɗauki jari ya bata, kin san Allah ba za ta yi ba. Ita ba za ta iya sana'a ba, za ta iya wahala ba, ai duk wahala ce. Gara kawai in jira ya mun. To ranan da aka wayi gari bai da shi fa, ya zaki?
Ya za ka yi? Shi bai kawo ba, ke baki nema ba.
Kin gani? Haka ma idan kina gidan iyayenki ne misali, yau kina sana'an nan, za ku wayi gari babanki kuma mamanki ba ku da ko sisi a cikin ɗaki, kuma lalura ta taso, ke kina da shi, zaki iya taimakawa da wannan sana'an naki.
Wato Anti Maryam, maganan ki hakan, maganan ki dutse. Kamar yadda muka sani dai, a wannan rayuwar dai ta riga ta canza. Duk ilimin ka da karatun ka yanzu ma an ce maka ka depend akan karatu.
Kuma rayuwa yanzu da
Ka yi depending akan sana'a ne. Domin yanzu kowa ya ta'allaka ne akan karatu. To waye za a ba mu aiki?
Babu.
Waye ba zai samu aiki ba?
Yanzu mai digiri shi yana sai da shayi.
To za ki ga To digiri ma ya zama Me ake cewa dadan fiye wata ne yanzu.
Ruwan dare. Ruwan dare.
Kowa na da ita.
Sosai.
So za ki ga wani ya kin ga akwai wanda za ki ga ya ce shi yayi masters, yayi digiri, ai shi ya fi ƙarfin sana'a. Shi dole sai ya jira aikin office ko aikin gwamnati shi ne zai iya. Shi yana ganin ai ya girme ya sana'a, ai shi sana'a ina ba mai yiwuwa ba ne a gurin sa.
Wato Anti daga ban tare numfashin ki bakin tana mun da wata da na ganta, gaskiya ta burge ni matuƙa. Dan a ni halitta irin namu, gaskiya zan iya cewa ban ga macen da ta burge ni kamar ta ba.
Na'am. Wato ta yi ta kama sana'a ke.
Matan nan Ta yi primary, secondary, degree, masters, ba abin da bata yi ba a karatu.
Amma wallahi bata samu aiki ba, abinci take siyarwa.
Kin gani ko?
Ba wai shago ta je ta buɗe ba, a gidanta take sana'an abinci.
Wato bata dogara ma da takardunta ba.
Ita har yau tana ikirari, tana kuma fahari da wannan, bata taba dogara wai da kwalin da take da shi ba.
Sana'a ci yafi mata.
Kin ga inda wani ne yana dogaro, yana fafa.
Kullum shi ke na yawo da envelope da takardu a ciki, an je neman aiki. Ga sana'ar da ya kamata fa yayi, amma ba zai yi ba.
Ba zai yi ba.
Ina ganin ai shi ya girmi yayi sana'a.
Kin ga kamar rahoton da abokiyar aikinmu mazauniyar ƙasar Ghana, wato Nimatu Abdullahi Yambani, ta turo mana. Masu kallo, bari mu je
Da mu kalli wannan bidiyon nata akan amfanin sana'a.
Mu ga kuma me ya kunsa.
Me ya kunsa, tabbas.
Alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To ya ku yan uwa masu saurare na masu girma, ni ce Bushra Idris Muhammad nake tare da ku. Kamar yadda aka yi tambaya muhimmancin mace kamin ta yi aure sana'anta. E, yana da kyau mace darajanta kan ta yi aure shine tana da sana'a hannu. Sana'a yana da kyau, yana taimakon mace in ta je aure, kamar ɗinki, saka da wasu kamar abinci, aikin abinci. Akwai abincin da ake gida, ana fita wajaje a sayar. Wannan duka yana da kyau in mace ta iya shi, ya taimaka mata cikin rayuwarta da zamantakewanta da aure. Don mace mai sana'a ta fi wanda ba ta da sana'a, saboda macen da take da sana'a ba ta dogaro bisa kan miji, tana dogaro akan Allah, sannan ita ma akan sana'a hannunta. Yasa yana da kyau mace kan ta yi aure ta koyi wani sana'a wanda zai taimaka mata cikin zamantakewanta.
Ok, salamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Musa Hidayatu. Yau ina son yi magana kan aikin ya mace ko benefitin aikin ya mace. Ok, as ya mace, in dai kika yi aiki, one, kina da more benefits a kanki, kina da more benefits ma ke da kanki, kina da kuma kin samu kuma benefits ta wurin help iyayenki ko help sisters ki. Tukunma kuma a zo wurin help mijinki. Na ka zo wurin help iyayenki, as ya mace, mu doke shi kamar ni haka zama nan ga nan aikin mana ne one, kuma ina school, kuma ni da kaina ina dan dunki dunki kadan yadda zan yi dai in help kaina. Kuma aside that, ina sai da irin rigunan mata, kuma duka ina yi ne one don in help kaina. Inda maybe sometimes na need wani pad, sometimes na need, as ya mace dai, kowane kayan gyara jiki kin need. Kuma ba kullum za ki tashi ki je ki saya kan umma ko baba ki ce wai ya baki kuɗin pad ko kuɗin abin gaba. Muna da kanni da yawa. Ni haka family na mu huɗu ne, ni da siblings na. Wani ya request wurin ma, wani ya request wurin baba, wani ya request sa request nan ya yi ya zama kaman ya put more burden on them. Yasa as ni babban cikin family na try na came up with this idea of doing this small business ne don in help kaina wurin kuɗin pad, wurin kuɗin gyara kai, kuɗin wani sayan riga na mace. Kullum kin so ki sa sabon riga, kuma kullum kin so ki gyara jikinki. Yasa ko baki samu ma kuɗi wurin parenting ki ba ma, ki da kanki aikin da kike yin nan ya baki wani abu kadan da zaki iya ki gyara kanki da shi. Kin sai pad, kin sai sabon riga, kin sai su kaya dai da yawa. Kaya akwai takalmu na mata dai, muna son ababa masu kyau, kuma kullum muna so a gamu da sabon ababa. Ok, banda shi kuma yanzu na I'm used to working. Yasa wata rana ma ko na yi aure, ban zama too much of a burden on my husband. Ban zama kaman ban demand ababa da yawa wurin husband na. Though an san dai the man is a, ya ma da ce, a breadwinner ko the man is a provider.
Sunana Madam Samira Del Nuhu Shu'aib. Muna batun kan sana'ar mace sannan ki aure. Yana da kyau mace kina da sana'a ko aikin hannu ko sai da kaya kadan kadan kamin ki aure. Idan kana da sana'a, in ka yi auren ran da maybe Ya fita, in dai ranan ba kyau, kai ma ka iya ka sayi, ka yi wani abu kadan ka sayi gida. Kuma yana kara dankon soyayya tsakanin kai da mijinka, don ba ku komi gishiri ba ni, komi tankwa a bani. In kai ma kana da shi, sai kai ma ka kara ka yi don gida ya yi daɗi, kuma yana gyara kuma rayuwarmu kuma ya iya ya ci gaba, kuma yana bar mutum kuma ka samu kuɗi, kuma duniya kuɗi na da daɗi. Allah ba mu kuɗi na bar mata ku yi sana'a, sana'a na da kyau, kuma mijinka yana bar yana girmama ka kowane lokaci.
A ƙasar Ghana mun ga irin gudunmawar da ta ba mu kanta wurin ta yi sana'a domin ta dogara da kanta. Gaskiya abin ya matuƙar burge ni. Domin za ki ga, Anti Maryam, kin daga wannan baiwar Allah da ta kama sana'a. Ki abin bai burge ki ba dan Allah? Ga ta dai ba wata babba ba, eh, yarinya karama, amma inda take sana'ar ta hankalinta a kwance.
Ya burge ni. Akwai wani example ma da zan iya setting miki da kaina. Da akwai wani aiki da muka je kwanaki. Anti Rukayya, a wurin kadai ni ce kadai mace mai riƙe kyamara.
Tabbas.
Irin mutanen wurin were like, ta ya za a ce mace ta iya riƙe kyamara?
Abin ya zama wani abun irin kai abun burgewa zan ce ko?
Wasu ma bai burge su ba, ta ya za a yi kina mace ki dinga riƙe kyamara? Meanwhile, a cikin Najeriya ma idan suka shiga garin Abuja, akwai macen da zaki samu tana da studio nata na kanta, ɗaukar hoto take yi.
A'a, kin ga tana min kin ga wallahi jiya Sorry, ban kasa aiki ba, jiya ina kallon wani gidan TV, sai na ga wai mace, she's a engineer na gini.
Akwai wanda barbing salon ne, aski take yi.
Wallahi abin ya bani mamaki.
Ni kaina ina da sister na da injiniya ne, da ko DVD ya lalace a gidansu za ta ɗauka ta gyara.
So ban taba gani ba. Na ce injiniya mace kuma na gini? Allah, abin ya bala'in burge ni sosai wallahi.
Idan kuma kika shigar da kanki cikin irin
Abin da ba a saba gani ba sai ya zama irin kaman
Hausawan mu, idan kika shigar da kanki irin shi Hausawan mu, kika shiga kina irin wani abu, sai su dinga kallon abun irin kaman kin zubar da kanki ne.
Tabbas, ba wai mun ce wai sai an je irin wannan ba ne. Yau ko a gida ne zaki kama sana'anki, ko da baki da jari mai yawa, dan sana'anki na takalmi ke, ko da kunun aya ne, dan zoɓon nan a gida, dan gishirin nan.
A riga kina da sana'a?
Ina sana'a ta Maryam.
Me kike siyarwa?
Ina sana'ar takalma, flat shoe.
To.
Ba ki gani na ma da shi in kawo, ce miki ba ga takalma nan, kin ga ko da ba mun dan yi mutane zan ce musu ga takalma fa. Duka kin ga ina aiki a nan kuma ina sana'a na.
Haka ne.
Abu biyu zan kama, in kama aiki kuma in kama sana'a.
To kin huce kin huce Wallahi kin wuce
To kin gani ai ba zan yi dependent akan wani sai ya bani ba, ni on my own zan yi ma kaina abin da ya kamata.
Masu kallo, da Allah ku yi ƙoƙari ku zo ku patronize nan Anti Rukayya.
A gaskiya.
Tunda dai gashi tana sai da flat shoes, haka ɗan takalma da dai sauransu.
Akwai takalma flat shoe. To ke me sana'anki?
Ni sana'a na ina sai da irin gyalulluka haka.
Masha Allah.
Huluna.
Da safa?
Dan kunnaye da safuna namu fashion ones na mata.
Gaskiya ne wannan.
To kun ga sana'a sa'a, da Allah masu kallo ku dage ku kama sana'a, yan uwana mata.
A kama sana'a.
Ko irin yan gullis wannan namu na mata tuwon madara.
A dogara da kai. Eh. Amma ki san me, a Maryam, matan ma suna ƙoƙari fa yanzu.
Suna
Da ne ba a son yin sana'a, amma yanzu gida gida kika je.
Duba da cewa yanzu
Ko a gidan biki ya ce ga mutum ta kawo yan iloka.
Duba da cewa yanzu babu abin da yake yanzu wasted a rayuwar mu.
Ɗan abin nan? Babu.
Dan goran bobo nan zaki ga mace ta sarrafa shi ta abin nan decoration ne na ɗaki. Dan
Ƙwarya ƙwaryen nan da ake sawa a ɗaki. Duk ana fashion da su.
Dan kwalban turaren wutan nan, kwalaban turaren wuta, zaki ga tayi decorate, tayi abin nan din shi, modernize din shi, an yi decoration na ɗaki.
Kin san Allah ta Maryam, yarinyar da na gani a area mu. Kin san me sana'anta? Tana hada abin ɗaki ne da cokali. Abun kuma ko ke in ba an gaya miki cewa cokali ba ne.
Rubber spoon. Ayi agogon bango.
Agogon bango, na gode miki. Abun ya bala'in burge ni, an sha mai fenti, an yi wannan abun ya burge wallahi. So gaskiya mata a kama sana'a. A kama sana'a domin an ce sana'a sa'a. To Allah ya sa mu dace.
To masu kallo, duka duka a nan muka rufe labulen wannan shiri akan muhimmancin sana'a ga 'ya'ya mata. A madadin abokiyar aiki na sai kuma Huzaifa Ibrahim da ya riƙe mana kyamara, ni Maryam Umar nake cewa ku ci gaba da kallon Salinga TV a channel ɗinmu na YouTube, Facebook.
Ruqayyah Mas'ud,
Kuna commenting, kuna dangwala mana like, kuna share.
Ana share. Ƙawata, karki manta ki dinga danna mana share.
Mai kallon mu, ka fa danna mana like.
Na'am. Mun gode.
Mun gode.